Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraron mu, kada a manta, muna nan muna yin bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Muna cikin babun da yake yani akan algus da kuma yaudara, sai lokaci halinsa. Za mu tashi daga hadisin Abu Huraira. Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
من حمل علينا السلاح فليس منا.
Duk wanda ya ɗauki mashi yake yawo da shi a cikin mu, to ba shi daga cikinmu.
ومن غشنا فليس منا.
Duk wanda ya yi algus baya tare da mu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية له أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على صبرة طعام فأدخل يده فيها فنالت أصابعه بللا.
A wata ruwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani kwandon abinci, sai ya shigar da hannunsa ciki, kawai sai 'yan yatsunsa suka jiƙe.
فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟
Sai ya ce, me wannan ya kai mai abinci?
قال: أصابته السماء يا رسول الله.
Sai ya ce, ai ya haɗu da ruwan sama ne ya manzan Allah.
قال: أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس؟
Na'am.
من غشنا فليس منا.
Me yasa baka sanya shi a saman abinci ba ta yadda kowa zai gani? Duk wanda ya yi mana algusto baya tare da mu.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: Kada ku dinga yin kore, ma'ana mutum ya zo ya yi ƙari a haja alhali kuma ba siya zai ba, kawai ya so ya yaudari wanda zai siya ne don ya siya da kuɗi mai yawa.
لا تناجشوا. متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النجش.
An karɓo daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi hani game da yin kore.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال: ذكر رجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيوع.
An rawaito daga Abdullahi dan Umar yake cewa an ambaci wani mutum a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana yaudararsa idan aka je yin cinikayya da shi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من بايعت فقل لا خلابة.
Duk wanda ka yi ciniki da shi to ka ce mai ba yaudara.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من خبب زوجة امرئ أو مملوكه فليس منا.
Duk wanda ya yaudari matar wani mutum ko kuma matar bawansa to baya tare da mu.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
باب تحريم الغدر.
Babin da yake bayani akan haramcin yaudara.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku dinga cika alƙawarurruka.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Kuma ku rinƙa cika alƙawari, tabbas alƙawari abin tambaya ne.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin al-As yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أربع من كن فيه كان منافقا خالصا.
Abubuwa guda huɗu duk wanda ya kasance tare da su to ya zama cikakken munafiki.
ومن كانت فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها.
Duk wanda yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗun to yana da ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafukai har sai ya batta.
إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر.
Na'am. Idan aka amince masa ya ha'inci, idan ya kasance ya yi zance ya ƙarya, idan kuma ya yi alkawari ya yi yaudara, Idan kuma ya yi husuma ya yi fajirci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن مسعود وابن عمر وأنس رضي الله عنهم قالوا:
An karɓo daga Ibn Abba, daga Ibn Mas'ud da kuma Ibn Umar da Anas, Allah yarda da su, sun ce:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لكل غادر لواء يوم القيامة يقال هذه غدرة فلان.
Kowanne mayaudari yana da tuta ranar alkiyama, za a ce wannan yaudarar wane ce.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لكل غادر لواء عند استه يوم القيامة.
Kowanne mayaudari ranar alkiyama to za a sa masa wata tuta a daidai mazauninsa, mana daidai mazaunansa.
يرفع له بقدر غدره. ألا ولا غادر أعظم غدرا من أمير عامة.
Za a ɗaga masa wannan tutar gwargwadon yaudararsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas babu wani wanda ya fi girman yaudara fiye da sarki na mutane gaba ɗaya. Mana wanda yaudararsa ta fi girma shine sarki ko kuma shugaba na mutane wanda zai yi yaudara.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة.
Allah yana cewa: Mutum uku ni ne zan zama abokin husumar su ranar alkiyama.
رجل أعطى بي ثم غدر.
Mutumin da ya bayar da sunana sannan kuma ya yi yaudara.
ورجل باع حرا فأكل ثمنه.
Da kuma wanda ya siyar da bawa sannan da kuma wanda ya siyar da ɗa kuma ya ci kuɗin.
ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره.
Da kuma mutumin da ya ɗauki ɗan haya ya yi masa aiki, ya gama masa aikin amma ya hana shi kuɗinsa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duka waɗannan guda ukun ni ne zan zama abokin husumar waɗanda suka cutar da su ranar alkiyama. Ma'ana wanda ya ba wa wani, wanda ya bayar saboda ni, ma'ana ya yi amfani da sunan Allah subhanahu wa ta'ala wajen bayar da abu kuma ya yaudara. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zai yi husuma da shi ranar alkiyama. Hakanan wanda ya siyar da ɗa a matsayin bawa kuma ya ci kuɗin ranar alkiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai zama abokin husumarsa. Hakanan wanda ya ɗauki ɗan ƙwadugo, ɗan ƙwadugon ya masa aiki yadda ya kamata amma kuma ya hana shi ladansa, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai yi husuma da shi. Na'am.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب النهي عن المن بالعطية ونحوها.
Babin da yake hani akan yin gori idan aka yi wa mutum kyauta.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, kada ku dinga ɓata sadakokinku da gori da kuma cutar da wanda aka yi wa kyautar.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى.
Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah kuma ba sa biyar da abin da suka ciyar da gori ko kuma cutarwa.
وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Zarrin al-Ghifari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Mutum uku Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama, ba zai musu kallo na rahama ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi.
قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرار.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta har sau uku.
قال أبو ذر:
Sai Abu Dharr al-Ghifari yake cewa,
خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟
tabbas sun yi hasara kuma sun taɓe, su waye ya manzan Allah?
قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne wanda yake jan tufa, da wanda yake yi wa mutane gori, da kuma wanda yake sayar da hajarsa da rantsuwa ta ƙarya.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب النهي عن الافتخار والبغي.
Na'am. Babin da yake hani akan yin alfahari da kuma zalunci.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
kada ku dinga tsarkake kawunanku saboda Allah shine ya san wanda ya fi tsoron Allah.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa,
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
na'am, waɗanda ake da dama a kansu su ne waɗanda suke zaluntar mutane kuma suke yin zalunci a cikin ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Tabbas waɗannan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi.
وعن عياض بن حمار رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Iyad ɗan Himar, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد ولا يفخر أحد على أحد.
Allah ya yi wahayi zuwa gare ni cewa ku dinga ƙasƙantar da kai ta yadda wani ba zai yi zalunci akan wani ba kuma ba zai yi alfahari akan wani ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا قال الرجل هلك الناس فهو أهلكهم.
idan mutum ya ce mutane sun hallaka to shine ya fi su hallaka. Amma malamai suna cewa idan mutum ya faɗi hakan ne da niyyar nuna al'ajabi ko kuma jiji da kansa, ma'ana ya nuna ragowar mutane sun halaka shi kuma yana kan daidai. Amma in dai mutum ya faɗi haka ne saboda haƙiƙa wacce take faruwa, ma'ana mutane sun samu matsaloli a addininsu da kuma harkokinsu na yau da kullum, to wannan ba zai shiga cikin wannan hadisin ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب تحريم الهجران بين المسلمين فوق 3 أيام إلا لبدعة في المهجور أو تظاهر بفسق أو نحو ذلك.
Babin da yake haramta cewa ya haramta musulmai su ƙauracewa junansu sama da kwana 3, sai dai idan shi wanda aka ƙauracewa ɗan bid'a ne ko kuma yana fama da fasikanci ko wani abu makamancin haka.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa,
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
muminai ‘yan uwan juna ne, saboda haka ku gyara tsakanin ‘yan uwantakarku.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa,
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku dinga taimakekeniya akan zunubi da kuma wuce gona da iri.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث.
kada ku dinga yanke hudda da juna, kada ku dinga juya baya, kada ku dinga ƙin juna, kada ku dinga yin hasada. Ku zama bayan Allah yan uwan juna. Bai halatta ga musulmi ba ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Ayyub Al-Ansari yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال.
Bai halatta ga musulmi ba ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3.
يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا.
Su haɗu da juna, wannan ya juya fuska can, wannan ya juya fuska can.
وخيرهما الذي يبدأ بالسلام.
Wanda ya fi alkhairi a cikinsu shine wanda zai fara da sallama.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
تعرض الأعمال في كل اثنين وخميس، فيغفر الله لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا إلا امرأ كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقول: اتركوا هذين حتى يصطلحا.
Ana bujiro da ayyukan bayi a kowace Litini da kuma kowace Alhamis, sai a gafarta wa kowanne mutum wanda bai yi shirka da Allah ba, sai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai ƙiyayya, sai a ce ku ƙyale su har sai sun yi sulhu. Mana da shi da ɗan uwan nasa duka za a jinkirta gafarta musu har sai sun daina gaba da juna.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yake cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكن في التحريش بينهم.
Mana shaiɗan ya yanke ƙauna cewa waɗanda suke yin sallah a tsibirin Larabawa ba za su bauta masa ba, amma kuma dai bai gushe ba yana ƙoƙarin yadda zai hahaɗa fitintunu a tsakaninsu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3.
Bai halatta ga musulmi ba ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3.
فمن هجر فوق 3 فمات دخل النار.
Wanda ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi kuma ya haura kwana 3 yana mai gaba da shi, in ya mutu sama da hakan to zai zama cewa ya shiga wuta. Mana in ya wuce kwana 3 yana gaba da shi ya mutu a cikin waɗannan kwanakin da suka haura 3, to zai shiga wuta.
رواه أبو داود بإسناد على شرط البخاري ومسلم.
Abu Dawud ne ya rawaito a sanadi wanda yake kan sharaɗin Bukhari da Muslim.
وعن أبي خراش حدرد بن أبي حدرد الأسلمي، ويقال السلمي، الصحابي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Hadrat ɗan Abi Hadrat yana cewa ya ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه.
Wanda ya ƙaurace wa ɗan uwansa tsawon shekara 1 to kamar ya zubar da jininsa ne.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
An rawaito wannan hadisin daga Abu Dawud da sanadi mai inganci.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يحل لمؤمن أن يهجر مؤمنا فوق 3.
Bai halatta ga mumini ba ya ƙaurace wa ɗan uwansa mumini sama da kwana 3.
فإن مرت به 3 فليلقه وليسلم عليه.
Idan aka yi kwana 3 to ya haɗu da shi ya masa sallama.
فإن رد عليه السلام فقد اشتركا في الأجر.
Idan ya mayan masa da sallama to sun haɗu a lada.
وإن لم يرد عليه فقد باء بالإثم وخرج المسلم من الهجرة.
Idan kuma bai mayan masa da sallama ba to shi na farkon wanda bai mayar da sallama ba zunubin yana kan shi, amma shi wanda ya sallamar to ya fita daga cikin masu gaba.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ya rawaito da sanadi mai kyau.
قال أبو داود: إذا كانت الهجرة لله تعالى فليس من هذا في شيء.
Abu Dawud yake cewa idan ƙauracewar da aka yi wa ɗan bid'a ko fasiki saboda Allah ne, to wannan baya cikin wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace wa su Ka'ab sama da haka tsawon kwana 50 ne ko? Na'am.
باب النهي عن تناجي اثنين دون الثالث بغير إذنه إلا لحاجة.
Babin da yake hani cewa bai halatta mutum biyu su gana ba su ban na uku ba tare da izininsa ba sai idan akwai buƙata. Mana idan mutane suna su uku, to bai halatta biyu su ware su gana ba ba tare da na ukun ba.
وهو أن يتحدثا سرا بحيث لا يسمعهما، وفي معناه ما إذا تحدثا بلسان لا يفهمه.
Abin da ake kira ganawa shine su yi magana ta sirri wacce baya ji. Yana kuma daga cikin wannan ya zama cewa sun yi tattaunawa a gaban shi da wani yaren da yake jin shi amma baya fahimtar abin da ake cewa.
قال الله تعالى: إنما النجوى من الشيطان.
Allah yana cewa, ganawar da aka hana tana zuwa ne daga shaiɗan.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا كانوا ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث.
idan mutane sun kasance su uku, to kada mutum biyu su gana ba tare da na ukun ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
رواه أبو داود وزاد: قال أبو صالح: قلت لابن عمر: فأربعة؟ قال: لا يضرك.
Abu Saleh, ɗaya daga cikin marwaitan hadisin, yake cewa na ce da Abdullahi ɗan Umar, huɗu fa? Sai ya ce a idan huɗu ne babu matsala.
ورواه مالك في الموطأ عن عبد الله بن دينار قال: كنت أنا وابن عمر عند دار خالد بن عقبة التي في السوق،
Abdullahi ɗan Dinar yake cewa na kasance ni da ɗan Umar muna gidan Khalid ɗan Uquba wanda yake a kasuwa.
فجاء رجل يريد أن يناجيه، وليس مع ابن عمر أحد غيري،
Na. Sai wani mutum ya zo yana so ya gana da Ibn Umar, kuma babu wani a tare da Ibn Umar sai ni kawai.
فدعا ابن عمر رجلا آخر حتى كنا أربعة،
Sai Ibn Umar ya kira wani mutum saboda mu zama mu huɗu.
فقال لي وللرجل الثالث الذي دعا: استأخر شيئا، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يتناجى اثنان دون واحد.
Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce da ni da kuma mutumin da ya kira, ku ɗan matsa. Abin da ya sa kuka ga na ƙaro mutum ɗaya saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su ware su gana da juna su bar ɗayan.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه.
idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su ware su gana ba tare da ɗayan ba har sai kun haɗu da mutane, saboda hakan zai ɓata masa rai.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darussan da za su zo nan gaba. Kafin wani lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.